Don sanin asali da tushenka, ba za mu manta da tarihin unguwanninmu ba.
Daga unguwanninmu.
Daga unguwanninmu.
Daga unguwanninmu shiri ne da ke kawo muku tarihi da asalin sunayen unguwanni da ke cikin birnin Kano har da kewaye, ba don komai ba sai don tunatar da mu hikimomin magabata wajen amfani da waɗannan sunaye. Sunana Gaddafi Isyaku Muhammad. Shirin namu, kamar yadda kuka sani, yana ziyartar dagatai, mai unguwa da dattijai masana tarihi. A yau shirin namu ya sake ziyartar wata unguwa don jin wace unguwa ce wannan. Ku biyo mu a cikin wannan shiri naku mai farin jini, Daga Unguwanninku. Jawoji wata unguwa ce da aka cire ta daga cikin unguwannin Sheka. Domin sanin dalili ko me yasa aka cire wannan unguwa daga cikin unguwar Sheka, ku biyo mu ku ji yadda shirar Hafsat Isa da dagacin wannan unguwa ta Ja'oji, Malam Suleiman Shu'aibu, ta kasance.
Ranka daɗe, kamar yadda nake a gabanka, muna son mu je kuma mukaminka.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ni dai suna na Sulaiman Shu'aibu, kuma ni na kasance dagacin Ja'oji a halin da ake ciki yanzu, kuma an haife ni hijira ta 1952, wanda kuma na shiga makarantar firamare 1961, na gama 1967. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin sunana da kuma ainihin shekaruna da kuma farkon karatuna.
Masha Allah, ranka daɗe. To wannan a wace unguwa muke yanzu?
Kafin ki samu labarin unguwan nan, sai an taɓo miki garin Shekar Barde, domin ita kanta Ja'ojin gaba ɗayanta ai da gaba ɗaya Shekar Barde ce. Wani dalili ya sa ta kasance Ja'oji. Dalilin nan yana da tsayi, yana da faɗi, amma dai za mu ɗan yi bayani a kansa. Lokacin akwai hakimin Kumbotso, ɗan Dalman Kano, ya bujirowa da mai martaba sarki cewa ya kamata garin Shekar Barde a raba shi biyu. Ya je gaban sarki ya nemi wannan damar. Mu kuma da aka gaya mu mana, muka yi tsalle muka dire muka ce mu ba mu yadda a raba mana ƙasa biyu ba, ba dan kuma ba saboda muna ganin kamar yin hakan zai raba kayuwa kuma ya kawo bambance-bambance. Don haka muna ganin ba gazawa yi ba shi dagacin da yake kan wannan kujera, kuma ba a taɓa samunsa da laifin ya kasa gudanar da aikinsa ba, ko kuma a'a aikin ya masa yawa. Wannan ce ta sa muka tsaya akan cewa gaskiya ba mu yadda a raba ba. To amma dai hakim ya matsa ƙwarai a gaban mai martaba sarki, ta yadda yake ganin idan ba a yi masa wannan ba, to shi kamar an kaskantar da shi a matsayinsa na hakimi kuma ɗan sarki. Wannan ta sa mai martaba sarki ce, to shi kenan, me dalilinka na cewa sai an raba wannan garin biyu bayan suna zaune kalau lafiya? Ya ce shi dalilin da ya sa ya haka, ya yi ne domin a samu development, wato a samu ci gaba, saboda bunƙasar da ita kanta Sheka ta yi. Idan aka raba ta biyu za a samu ci gaba da fa'ida, kuma a samu wasu ƙaruwar wasu abubuwa. Mai martaba ya kallaci wannan, ya ga to wannan maganar ma magana ce wacce ya kamata a dube ta. Ya ce to yanzu idan aka baka dama aka ce an yadda ka je ka raba garin Sheka biyu, an yi maka yadda kake so? Ya ce eh, an yi masa yadda yake so. Ya ce to ne maka izini ka je ka raba Sheka biyu, ka je gurin dagacin Sheka ya ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya baka ka naɗa ya dagacin Ja'oji. Wannan mai martaba sarki da kansa, saboda irin dangantakar da yake da ita da mutanen Ja'oji, domin in baki manta ba, Ja'oji an taso ta ne daga a inda ake kasuwar duniya ɗin nan, kuma dukkanin 'yan Ja'ojin na yawanci 'yan fada sarki ne. Yana da kyakkyawar alaƙa, suna da kyakkyawar alaƙa, kuma sai ya ga su aka taso aka dawo da su wurin nan, sai ya ce to idan an raba a bawa wannan garin suna Ja'oji. Wannan shine dalilin da isa Ƙasar gaba ɗaya ta ma ake kiranta Ja'oji. Mai martaba sarki ne ya izinin a sa mata Ja'oji. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani, sai dai ko mu je na gaba.
To, masha Allah, mai girma dagacin Ja'oji. To, yanzu a wace unguwa muke kenan?
A kasancewar an yadda a raba Sheka biyu kuma ta koma Ja'oji, hakimi na wannan lokacin ya zo ya nemi a ba da shi dagaci ba da ɗansa ɗaya a naɗa a matsayin Ja'oji. To gaskiya a shi dagaci ya yi ƙoƙarin a ba da sunana a wannan lokacin, kasancewa tun da ya taso ni ne abokin aikinsa, ba shi da abokin aiki da ni, ba abin da za a yi ba tare da ni ba, ni ne malaminsa a wannan lokacin. Saboda haka ya ga cewa ya dace yadda nake bin sa da sau da ƙafa kuma nake taimaka masa a cikin harkar sarauta, wannan dama ta zo, to ya kamata ni kuma in je can. To kuma hakimin shi sai iya wani duba daban, wataƙila saboda wani dalili wanda bai kamata a yi bayaninsa a nan ba, ya ce a'a, ai ba ni shi dagaci ɗansa aka ce na cikinsa, ni kuma ba ɗansa ne na cikinsa ba, ɗan ƙanansa ne. To amma da shi da mahaifina uwarsu ɗaya ubansu, ai ka gani ubana ne. To amma dai saboda wani tunani wanda ban san yi ba, shi ya sani, ya ce a'a. Saboda haka dagaci ya ce to ka yi haƙuri a naɗa ɗan uwanka dagacin, a naɗa ɗan uwanka Alhaji Musa Zakari. Don haka Alhaji Musa Zakari shine ya fara yin dagacin Ja'oji kafin ni. Bayan kamar shekara 4 zuwa 5 sai Allah yi wa mahaifinsa rasuwa, Zakari kenan, Zakara abu da dagacin Sheka. Bayan ya rasu, ɗan uwana ya kirawo ni da wani ƙaramin ƙaninmu muka zauna, ya ce to abin da za a yi, a Alhaji Sila, abin da nake roƙonka, ka yadda ni zan komo nan riƙe gidanmu da iyayena da 'yan uwana wa'anda mahaifinmu ya mutu ya bari, kai kuma ka koma ka zama dagacin Ja'oji. Na ce babu laifi, babu laifi, zan yi shawara. Nan take na yadda na amince. A rana ɗaya aka je aka yi biki. Shi aka naɗa shi a matsayin dagacin Shekar Barde, ni kuma aka naɗa ni a matsayin dagacin Ja'oji hijira ta 1992.
Masha Allah, ranka daɗe. To, a lokacin wani sarki ne aka naɗa ka ko kuma wani hakimi ne aka naɗa ka?
A lokacin da aka naɗa ni, an naɗa ni lokacin sarkin Kano, mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. A lokacinsa aka naɗa ni, kuma lokacin da aka naɗa ni lokacin shi hakimin Kumbotso me ya rasu, ana ce masa Ɗan Ruwatan Kano. To a lokacin Ɗan Ruwatan Kano aka naɗa shi, sannan ciyaman na local government Alhaji ya zuwa ciki, shine yake ciyaman na local government a wannan lokaci.
Mai girma dagaci, kai ne na biyu a cikin jerin dagatan Ja'oji kamar yadda bayani ya gabata.
Wannan ni ne dagaci na biyu a masarautar Ja'oji, wacce take da a ɗaiɗaiɗaiɗai unguwa bakwai wacce take ƙarƙashinta a halin da ake ciki yanzu. Kuma zan yi bayanin unguwar ɗaya bayan ɗaya. Na farko dai, a halin da ake ciki yanzu akwai ita kanta Ja'oji wanda aka kafa ta a 1980. 1980 aka kafa unguwar Ja'oji. Sannan akwai ita unguwar Geza maƙociyarta, wacce unguwar Geza ɗin nan an kafa ta 1979. A wannan shekara aka kafa unguwar Geza. Sannan akwai unguwar Rafin Kuka, wacce unguwar Rafin Kuka ɗin nan ita kuma tsohuwar unguwa ce, ba mu da yaƙini na cewa ga adadin da take, domin irin labarin ƙanzon kurege da ake cewa aƙalla unguwar kamar tana da shekara kusan 125, za ka daidaita ta da shekarun ƙasar Shekar Barde gaba. Sannan akwai ita Shagari Kwatas. Shagari Kwatas an kafa ta a hijira 1980. A wannan lokaci aka kafa Shagari Kwatas lokacin mulkin shugaban ƙasa Shagari, shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari, sannan kuma gwamnan jihar Kano shine Abubakar. Sai unguwar Sabuwar Mandawari. Sabuwar Mandawari an taso su ne daga ainihin Mandawari lokacin da aka fashe wannan wuri aka yi sabon titi wanda ake cewa Mandawari Sabon Titi. Ainihin mutanen da wannan titin ya shafa su aka ɗauko aka dawo da sunan Sabuwar Mandawari hijira ta 1983. Sai ita kanta Tudun Maliki. Tudun Maliki suna zaune a wata unguwa can ana ce mata Goburawa a baya. Goburawan nan tana nan akan titin Court Road a halin da ake ciki yanzu. Lokacin da za a yi wannan kwatas na Court Road a lokacin Gwamna Rimi, da aka taso su daga wannan gurin shine aka dawo da su wurin da ake kiransa Tudun Maliki a halin yanzu, wanda ita an kafa ta hijira ta 1977. Sai unguwar Goje. Unguwar Goje tsohuwar unguwa ce, domin duka wa'annan anan suka zo suka daidaita. Za mu iya daidaita ta da shekarun da muka bawa Rafin Kuka, kuma shekarunsu zai tafi bai ɗaya da shekarun garin Shekar da ya yi, aƙalla ana a sashen 130 ko 135 a wannan lokacin. Wannan shine takaitacce na bayani ainihin adadin masu unguwannin da suke ƙarƙashin masarautar Ja'oji a halin da ake ciki yanzu kenan.
Bari mu tsahirta, mu je mu sha ruwa mu dawo. Madalla, barkanmu da dawowa. Shirin Daga Unguwanninku kuke saurara daga nan Nasara Rediyo mita 98.5 a zangon FM, wanda ni Gaddafi Isyaku Muhammad nake riƙe da akalar shirin. Za kuma ku iya turo mana da saƙonnin karta kwana a wannan namba 07086872261 domin kuma a kawo muku tarihin unguwanninku.
Mai girma dagaci, a lokacin da unguwar nan ta Ja'oji take, tana da wata sana'a ta gado wanda ta gada?
A gaskiya wannan lokacin da ake magana, idan na haɗe miki garin Sheka da ainihin inda ake cewa Ja'oji, kafin wa'annan unguwannin su zo su kasance a wurin, babu wata unguwa sai ita kanta wannan gida ne, gidan Goje ake ce masa, sai gida da yake a can Rafin Kuka inda na gaya miki. Gidaje ne ma, ba unguwa ba ne, kuma suna ɗaya daga cikin gidaje 31 tak da suke a garin Shekar Barde a wannan lokacin, gidaje 31. Sai dai kuma irin gidajen nan ne wanda zai kasance akwai magidanta biyar, shida, bakwai, wani ma za ka iya samun magidanta 10 a cikin gidan, amma dai gida guda ɗaya ne. Saboda haka a wannan lokacin sana'ar wa'annan mutanen bai wuce noma da kiwo ba, kuma akwai jarumai mafarauta wanda sukan tafi farauta a wannan lokacin. Ma iya cewa dai sana'ar mutanen wannan lokacin noma ne da kiwo, illa dai da kasuwanci wanda ba za a rasa irin na fatake wanda ake saka jakuna a irin tafi wasu kasuwanni na wa'ansu garuruwa, a ɗan je a ɗanyo irin su haɗi ko irin wasu abubuwa dai wanda za a iya kawo su wannan alƙaryar domin a sayar. To da irin wannan 'yan kasuwar fatake ne wanda suke kora jakai zuwa ainihin wasu kasuwanni na wasu garuruwa, wani ai kwana ɗaya, wani ai kwana biyu kafin a je a dawo. A to akwai 'yan kasuwa irin wa'annan.
Masha Allah, ranka ya daɗe. To yanzu muna da jarumai haka a ciki, wasu fitattun mutane a wannan lokacin daga cikin fatake ko kuma mafarauta?
Ai wato a gaskiya muna da jarumai ƙwarai da gaske. Yanzu mu fara ɗaukan ita kanta gidan Gojen nan da nake gaya maki. Ni ina alfahari gidan Goje ainihin ne gidan kakanni na ma, saboda wacce ta haifi mahaifiyata a nan aka haife ta. Kuma akwai ɗan yaya, jarumi ne, maharbi ne, wanda a wannan lokacin ɗan yaya ya miƙa korinsa ice baka gatari, ice yi faskari, kuma kasara in aka rasa sa'a ma gatarin ya kare. Saboda haka ɗan yaya jarumi ne, kuma mafarauci ne, maharbi ne, kuma manomi ne har ila yau. Sannan idan ka shigo nan cikin Sheka, ka zo ainihin gidan Gunti, akwai wani ana ce masa Malam Ɗahir Dogo ko kuma Gunti, wanda shi ya haifar da Gunti ɗin, kuma su ne jarumai A Sheka, wanda duk abin da ya tasu su ne sahun gaba, wanda idan ka ce ma wai sanda za ka ɗauka ka yi amfani shi, kafin sandan ya zo jikinsu ma ya ƙare, ko kuma a'a hannunka ya ƙage ma ya kasa zuwa jikinka, ballantane ma ka samu ka ce za ka yi wannan abu. Muna da irin su Daɗi Ɗan Tsiri, wanda su wuƙa ba su mai da ita wani abu ba, kallanta za su yi kawai kaga tana ɗigewa, ko kuma zuwa za ka yi kawai za ka wuce su cafko ka su kwantar da kai su ta dirza maka wuƙan nan, kai baka ma san yadda ake cin tauri ba, baka ma san labarin taurin ba, amma babu abin da za ta. Akwai Datti Bakin Shara, ubansa Inusa, su ne shahararren 'yan tauri a garin Shekar Barde, wanda kuma Dattin nan Mujaliya ya yi suna ƙwarai da gaske a harkar tauri. Don me? Saboda shi idan kai sallama gidansa ka ce mun zo a gwada mana tauri, yana fitowa da irin busasshen karan nan zai fito kakkaura da wuƙa zan dare a hannunsa, sai ya saka wuƙan nan ya yanka karan nan, kaga kamar wani ɗanyen rogo ko kuma dankali aka samu aka kabce, sai ya danko wuyanka. Idan ya dinga yanka maka wuƙan nan, sai dai kaga ta yi fari kawai, babu abin da za ta yi. Datti Munjaliya, Inusan ya rasu, Datti Munjaliya ya rasu, to amma akwai ɗansa ina nan ya gaje shi, kuma shi ma yanzu harkar taurin yake, yana ma da wani matsayi wanda wataƙila ba zan iya tunawa a halin da ake ciki yanzu. Akwai ire-irensu wa'anda ba zan iya kasu ba, amma sun shahara wajen tauri a ainihin wannan area, malama.
Masha Allah, ranka daɗe, muna godiya. Allah Ubangiji ya ƙara girma ya saka alkhairi. Za ka yi sallama da masu.
To, ina miƙa godiyata da farin ciki na ga ainihin al'ummar garin Ja'oji gaba ɗaya wanda nake mulka a halin yanzu, kuma ina ƙara godiya a gare su saboda irin soyayya da ƙauna da kuma goyon baya da haɗin kai da suke bani. Babu abin da zan ce da su sai dai in yi musu godiya. Babu shakka unguwar Ja'oji, ƙasar Ja'oji ƙasa ce wacce muke alfahari da ita. Ko da irin ainihin faɗace-faɗace ɗin nan, ko irin shaye-shaye, ko irin faɗan daba, ko irin wanne ne, ba mu da irin wa'annan abubuwan a Ja'oji. Domin me? Domin mun yi ƙoƙari mun samar da ƙwaƙƙwaran kwamiti wanda ake ce masa elder kwamiti na iyaye na kowace unguwa. Mun gayyato, mun kafa irin wannan kwamitin. Wannan kwamitin kowace unguwa ina sa ido wajen yadda ake tafiyar da wannan abun. Da zarar ya ga wani abu wanda zai zame wa wannan unguwar matsala, za a gaya mun in kirawo kwamiti mu zauna. Lallai idan an san uban yaron nan, a kira shi da yaron a zaunar da ya ce to ba masu kan mu sake irin wannan. Irin wannan ta sa muka kawo ƙarshen wasu abubuwa wanda suke zama da tayin hali a unguwar Ja'oji. Illa dai kawai in al'umma ta haɗu ba za ka rasa ɗan abu ɗaya biyu wanda yake babu yadda za ka yi da shi ba. Don haka muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da Allah ya ba mu tsawon lokaci da tsawon nisa muka kawo wannan lokacin. Wallahi ba zan rufe wannan maganar ba sai na miƙa godiyarmu ga Alhaji Tsalaha Shehu, mai kamfanin gidan mai da kamfanin shinkafa. Wannan bawan Allah, ni na alfaharin cewa ma a area nan ta Kano ma ni ban ga mutumin da yake taimaka al'umma irinsa ba. Muna godiya kware a gare shi, Allah ya tsare masa arzikinsa, ya tsare masa dukiyarsa. Sannan muna da irinsu Dan Gwangola. Dan Gwangola, duka su biyun nan kusan Sheka da Ja'oji, idan lokacin fitar da hakkin Allah ya yi, Allah kusan duk wanda yake area nan sai wani abu ya shiga hannun talaka, ko da kuɗi ko kayan abinci. Babu abin da za mu ce da su sai dai mu masu godiya. Ubangiji Allah ya tsare musu arzikinsu, ya tsare musu iyalinsu, ya kuma tsare musu lafiyarsu, ya tsare musu addininsu. Malama, ina godiya ƙwarai da gaske da irin wannan damar da kika bani na ɗan bayyana ainihin matsayin Ja'oji da yadda Ja'oji da yadda kuma Ja'o ta kasance a halin da ake ciki yanzu. To mai magana da Sulaimani Shu'aibu daga cin Ja'oji. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu wanda muke cikin takaici da ɓacin rai na Kashe-kashe da kidnapping da yunwa da fatara da muke ciki. Do Allah, do Allah, gwamnati da ainihin masu kuɗi su fito su tallafa al'ummar ƙasar nan. Mutane ma fa mutuwa ciki a halin yanzu. Sai mutum ya kwana bai san abin da zai yi ba, bai ci da safe ba, bai ci da rana ba, ballantane da dare. Babu sisin kobo a gidansa. Wata mata abin tausayi, an mutu an bar mace da 'ya'ya biyar, 10, ba miji. Iyaye can ma sun mutu, marainiya ce. Yaran nan ba wanda zai iya fitowa ya je nemo. Dan Allah, dan Annabi, masu hali da gwamnati a yi research, a bincika, a ga irin halin da ainihin mata suke da marayu na wannan ƙasa. Wa'anda ma ba marayun ba, ga halin da suke ciki, sun kasa ciyar da kansu, ballantane wanda suke marayu ne. To muna kira da gwamnati da ainihin masu kuɗin ƙasar nan, dan Allah, dan Annabi, su taimaka, su fito su taimaka al'umma wannan ƙasa tamu domin fita daga cikin wannan hali da muke ciki, don wannan abun ba ƙaramin masifa ba ne. ‘Ya'yanmu gararrawa suke yi, ba zancen karatu, baka ce ma ballanta ne kai zancen zuwa makaranta. Ɗaiɗaikun mutane ne wa'anda suke da hali ‘ya'yansu suke samu su yi makaranta, amma mafi yawancin ‘ya'yan talaka yanzu ga su nan gararan ba suke, ba san ma inda za su sa gaba ba. Salamu alaikum, Allah ya saka.
Yadda hirar Hafsat Isa ta kasance tare da mai girma dagacin Ja'oji, Malam Suleiman Shu'aibu. Kun ji yadda magabata suka saka wa wannan unguwa suna. Haƙuri da juriya da riƙon amana shine abin da magabata suka riƙa. Godiya ga shugaban sashin shirye-shirye ta wannan gida, Zainab Muhammad Inuwa. Godiya ga wanda ya tace mana sauti kuka ji mu rangadadau, Abubakar Sa'id Suleiman. Godiya ga shugaban wannan gida, Injiniya Muhammad Inuwa Jika. Ni Gaddafi Isyaku Muhammad da na shirya na gabatar, nake cewa sai kun sake jina, na barku lafiya.